Masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Shirin Daɗin Kowa shiri ne wanda aka fara shi a matsayin jaririn shiri. Yau a gidan talabijin da ake da su a faɗin ƙasar Hausa, wannan shiri ya zama ruwa ga mai duniya, inda ya mamaye ko'ina, ba inda ake labari, ba abin da ake so a gani face wannan shiri. Yau a cikin wannan shiri za mu tattauna da jagora kuma shugaban marubuta tare da kuma mai ɗaukar nauyin wannan shiri na Daɗin Kowa. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan tattaunawa za ta kasance. Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki. Kamar yadda muka sanar da ku, wannan shiri ne na musamman, tunda yau gashi a ɗakin ɗaukan shirye-shiryen namu ko a cikin wannan fili muna ɗauke da babban jagora mai ɗaukan nauyi na shi wannan ƙayataccen shiri na wasan Daɗin Kowa, tare da kuma jagoran marubuta na wannan shiri, Nazir Adam Salihi da kuma Salisu Balaraba Bozi. Manyan baƙi, barkanmu da zuwa.
To, assalamu alaikum.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya kuma shirye-shirye?
To, shirye-shirye ga shi nan ana ta fama.
To, daga farko zan fara da makasudin shi a marubuci. Ya aka yi aka samar da wannan labari na Daɗin Kowa, wannan shiri, sannan kuma me i janyo hankula ko kuma tunanin cewa su masu ɗaukar nauyin shiri suke ganin akwai buƙatar a samar da wannan shiri tun daga tushe?
To, assalamu alaikum. Magana gaskiya sai dai a yi a gurguje, domin yadda aka samu da wannan shiri abu ne mai tsayi ƙwarai da gaske. Amma dai abin da na sani shine makasudin samu da wannan shiri shine domin a faɗakantar da mutane waɗanda suke zama a gurare da dama da kuma bambance-bambance na addini da kuma na yare da al'adu, domin su fahimci juna, zauna lafiya, su kuma girmama addini da al'adu na juna. Shine farko makasudin wannan shiri, abin da ya sa ake ƙirƙire shi kenan. Sannan kuma a faɗakar da mutane cewa wato har abada su 'ya'ya a gurin mutane wato tamkar tumaki ne kuma dabbobi ne da suke kiwo. Lalle ne idan yaro yana gurinka ya kamata ka lura da shi, domin idan ba ka lura da shi, Allah ne ya san abin da zai haifar a cikin al'ummu. Kamar yadda muke fama da rikice-rikice, tashe-tashe hankula a yanzu, to wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa waɗannan fitintunu, rashin kula da yara da iliminsu da kuma tarbiyyarsu. Shine Ummul abaisin wannan shiri namu, abin da ya sa aka ƙirƙire shi kenan.
Masha Allah. A zan koma ɓangaren ka, Salisu, tunda kai ne jagora kuma mai ɗaukar nauyin wannan shiri. Wannan shiri da ake a tsatsanke, wanda ake kira kamar series, wanda yake zuwa kashi-kashi, ire-irensa za a iya cewa shi Daɗin Kowa shi ne wanda ya samu nasara ta farko a nan ƙasar Hausa da aka taɓa yi a talabijin ɗinmu. Babu tun farko wani hashashe da kuka yi na cewa akwai wasu ƙalubale da za ku iya fuskanta kafin tukun ku tunkari al'amarin, ko kuma a'a, kun yi cikakken shiri ne tun daga tushe kafin ku fara abin, ya abin ya kasance?
To, salamu alaikum masu kallo na gida. A wannan tambayar taka tabbas na yi na'am da ita. Wato shi ainihin shirin Daɗin Kowa, kafin a fara shi, kusan za mu iya cewa akwai wasannin kwaikwayo da ake gabatarwa, misali kamar a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood.
Kamar shirya fina-finai, eh.
To sai dai kuma akwai bambanci da shi ainihin irin waɗannan shirye-shirye da aiki a wannan masana'anta da kuma shi ainihin wannan shiri da muke yi na Daɗin Kowa. Tun kafin zuwan Kannywood akwai shirye-shirye na series da ake yi a gidajen talabijin. Idan zan iya tunawa, lokacin ina ƙarami akwai wasannin kwaikwayo da nake gani a tashar NTA da kuma tashar gidan talabijin ta nan jihar Kano, wato kamar su Ɗan Kurma, su Ɗan Haki, su Karan Bana. So kaga waɗannan idan ka ɗauke su kansu series ne masu zaman kansu tun a wancan lokacin. To amma kuma ana tafiya da zamani ya zo, sai muka jingine irin waɗannan wasannin, kasancewar ana amfani da su wajen isar da saƙonni wanda za su ainihin canja tunanin al'umma.
Gaskiya.
To wannan karo, kasancewar idan ka dubi kamar misali arewacin Najeriya, akwai ƙalubale da dama da muke fuskanta, kamar yadda shi ainihin marubuci Naziru ya yi magana. Akwai saƙonni da dama da muke son mu isar wanda muke ganin za su tallafa wa al'umma. To sai ake tunanin cewa ya dace a sake farfado a kuma raya su ainihin irin waɗannan wasannin kwaikwayo da ake a zamanin da, wanda a wancan lokacin sun yi tasiri sosai wurin canja halayyar mutanen Najeriya baki ɗaya. Tunda ba wai a nan arewacin Najeriya kawai ba, ko a kudancin Najeriya akwai irin waɗannan TV series da ake yi. To wannan shine babban makasudin da yasa aka ce to a ɗauko irin waɗannan wasannin kwaikwayon a zamanance, tunda yanzu an sami ilimi na abun, a nemi kuma matasa a ɗora su akan abin nan, a ga wace irin gudunmawa za su bayar.
Alhamdulillah. A Nazir, kun samar da garin da babu shi, za a iya cewa shi wannan gari kamar Daɗin Kowa. Kun haɗa al'ummar wanda za a iya cewa da wahala yanayin yadda rayuwa take a ce ana samun wannan haɗaka tasu. Ga matsaloli daban-daban na zamantakewar rayuwa da suke samu, matsalar talauci, matsalar rashin aikin yi, matsalar kuma 'yan daba ko fitintunu na al'umma. Shin a zahiri akwai irin wannan rayuwar da kuke so ku nuna a cikin shirye-shiryen, ko kuma a'a kun ƙirƙire ta ne kawai saboda ku isar da wasu saƙonni na musamman? Baya ga wannan kuma, ku nawa kuke zama ku yi muhawara ku samar da wannan labari, kuma wannan wahalhalu kuke fuskanta wajen samar da shi?
A ƙwarai kuwa, ai akwai shi a zahiri, akwai gari irin wannan da muke kira Daɗin Kowa. Kusan ka san ka kula mafi yawa daga cikin mutane, dama abin da muke so mai wato mu magance shine mu aika saƙon ga mutane al'ummu wanda suka fi yawa. Mutane suka fi yawa a cikin al'ummu su ne masu ƙaramin ƙarfi. Kuma irin waɗannan unguwanni kusan a nan duk matsaloli suke tasowa kowaɗanne iri, domin a nan ne ake da mutane waɗanda suke samari jingin wanda ba su da aikin yi. Saboda haka tabbas a cikin unguwanninmu waɗanda suke na masu ƙaramin ƙarfi za ka samu irin waɗannan al'ummu wanda suke cakuɗe da ƙabilu daban-daban da kuma yara marasa jin magana, waɗanda mafi yawancinsu ba su son su je makaranta, sai dai wasanni da daba a cikin lunguna. To saboda haka shi yasa muka ƙirƙiri labarin, domin inda muke son saƙon ya je daman nan muke so mu aika saƙon, domin a nan kusan matsalar tafi yawa. Domin shi mutum da ba shi da aikin yana zaune kuma baya shi da ilimi, to lalle akwai matsala tattare da shi. To saboda kai tsaye daman nan ake so aika saƙon, domin akwai. Kuma akwai ɗin ce ta sa kake ganin mutane suna son wannan wasan na kwaikwayo, saboda idan ana yi kullum mutane suna jin kamar da su ake ko da su ake cikin wasan nan. To kaga lalle ashe akwai kenan.
Masha Allah. Masha Allah.
A gurguje kuma, a wannan rubutu da muke yin sa, lokacin da muka fara rubutun na wasan kwaikwayo na Daɗin Kowa, mun fara shi da marubuta guda 10.
To.
To sannan a hankali yanayin aiki, a huɗu daga cikin marubutan nan sun ba mu, yanzu ba sa tare da mu.
Masha Allah.
Saboda haka a yanzu mu shida muke wannan rubutu na wasan kwaikwayo da kake gani gaba ɗaya.
Masha
Lokacin da muka fara kashi na 1 zuwa kashi na 20 na wasan kwaikwayo, marubuta shine ƙarƙashin marubuta guda 10. Amma tun da kashi na 21 har zuwa iya inda aka tsaya a yanzu, muna yin sai na marubuta guda shida. To shine kuma mun fuskanci ƙalubale da dama a cikin wani rubutu.
Masha Allah.
So lokacin in muna maganganu muna tattauna yadda za a yi labarin, wani lokacin kamar mai faɗa. Wani sa'in ma sai na raba marubuta faɗanci da Allah a je a sha shayi a dawo.
Masha Allah.
Kuma za a doku sannan za a ci gaba. To akwai wani matsalolin da yawa sosai.
To alhamdulillah. A mai ɗaukar nauyi Salisu Balarabe, an fara rubutun nan daga mutane 10, yau an waye gari kuma an kai mutane kamar guda shida. Sannan an fara abu tun da ƙaramin, yau ana kuma tunanin za a yi shagalewa bikin cikan murna cewa za a yi kashi na 50. Kana gani nauyi da yanayin aiki ba zai ma waɗannan marubuta waya ba? Ta ɓangaren ka kai za ka samu sauƙi a aljihunka, tunda abin da kake biyan mutum 10 ya zama na ya kawo sauƙi, ya zama mutum shida.
No.
Amma baka ganin akwai takurawa da kuma ganin cewa ba za a samu yadda ake buƙata ba, na ganin cewa su waɗannan marubuta an takure su an samar da abin da ake buƙata cikin wannan ƙanƙanin lokaci, ko ya kake gani?
Eh, wato idan ka ɗauki shi ainihin shirin Daɗin Kowa gaba ɗaya tun kafin fara shi, abu ne wanda mun san ƙalubale ne wanda yake na da girma. So shi yasa da hakan ta faru ba mu samu wata matsala wadda za ta iya daƙile ci gaban shirin ba. Misali kamar su gogaggun marubuta ne waɗanda tun kafin su zo shi ainihin wannan gida na Arewa 24 suna da basira da sanin makama da gogewa na harkar rubutu. Batun kuma sun zo wannan gida sun ƙara samun wani training na musamman da aka yi akan shi ainihin rubutun series. So kasancewar daga baya nambar su ainihin mutanen da suke wannan rubutu ya ragu, ba za mu ce hakan bai haifar mana da matsala ba. To amma alhamdulillahi Matsalar sai ta zo mana da sauƙi, kasancewa duk abin da za mu yi mukan haɗa kai ne ga baki ɗaya tsakaninmu da su, mu zauna mu yi shawara, a yi tunanin to ta ina za a bullo ita ainihin wannan matsala. Kuma daga lokacin da su ainihin marubuta suka dinga ainihin raguwa har ya zuwa yau, ina ganin hakan bai sa wannan shirin ya dakata ba, kasancewar a tsakaninsu sukan tattauna su shawarta a ga cewa ok, to idan da wani yakan yi rubutun episode guda ɗaya ne, to wannan karan za a ƙara mishi. Illa dai iyaka lokacin da ake ɗauka kafin a kammala rubutun sai muka yi ƙoƙari aka ƙara shi, duk da cewa muna tunanin ƙara tsawaita lokacin zai iya shafar aikin da muke gabatarwa, wato na set, wanda idan an fita fagen inda ake ɗauka shirin, tunda kusan kowane sati muna nuna sabon episode, kuma shi lokaci baya jira, kullum tafiya yake, time is constant. To amma dai alhamdulillahi wannan kusan wani abu ne wanda yake mun samu kamar gogewa a kan shi. A dai tsakanin mu a nan cikin gida muka zauna muka sanya muka yi domin ƙoƙarin kaucewa duk wata matsala da za ta taso wadda za ta hana aikin tafiya.
A Salisu T. Balaraba, akwai 'yan tambayoyi da muka tsamo daga zauren sada zumunci namu na Facebook don ganin cewa su ma masu kallo an shigar da su cikin wannan al'amarin. Akwai Usad Abubakar Daura wadda yake tambayar cewar a kwanaki ya ji kana magana cewa ko kuma akwai buƙatar za a iya samar da shi wannan shiri na Daɗin Kowa a faifai na bidiyo na DVD da za su samu. Haka zalika kuma yana magana cewa akwai wasu lokatan shirin Daɗin Kowa ya baya cika lokaci kamar minti 45 da ake ana nuna shirin. Sannan wani lokacin kuma akan samu bambanci da wanda suke gani a talabijin da kuma wanda suke bi a na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato a YouTube suna gani. Me yake janyo haka?
To na farko dai maganar samar da shi ainihin shirin Daɗin Kowa a faifan DVD, wannan maganar tana nan. Kuma kamar yadda na bayani a baya cewa muna bincike ne, because ba za ka ɗauki shiri ka fidda shi waje ba ba tare da ka tabbatar da cewa akwai masu buƙata. Kuma tunda ana ganin shi a gidan talabijin, sai muke ganin kamar watakila babu buƙatar a fitar da shi a DVD. To amma kasancewa mutane suna ta yawan aiko da buƙatar hakan, muna nan ana bincike, kuma insha Allahu rabi nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za mu sanar da lokacin da shi ainihin shirin Daɗin Kowa za a ke samun shi a faifan DVD. Sannan dangane da bambanci da ake samu tsakanin na YouTube da kuma wanda ake gani a gidan talabishin, shi na gidan talabishin kusan koyaushe idan an samu minti 15 akan tafi ɗan takaitacciyar talla. Ina ganin wannan shine kawai bambancin tsakanin shi da na YouTube. Sai kuma wato shi ainihin na YouTube ba mu raba shi zuwa kashi guda uku ba ne ba, an bar shi ne a kashi guda ɗaya dogo, in ka fara tun farko sai ya ƙare, wallahi kamar na talabishin wanda za ga ana nuna shi kashi kashi. Sannan sai maganar cewa shirin baya cika minti 45, to muna da iya ƙoƙarin mu, kusa an ce daidai sai Allah. Kuma a koyaushe aka fita, tunda rubutun nan dai kirkirarsa ake yi, kuma idan an fita ɗaukar shirin shi ainihin a fagen da ake ɗaukar shirin nan abubuwa da dama sukan canja. Ko da shirin baya shiga minti 45, za a muna yin ƙoƙari ya zama da minti 43, minti 44. So ina ganin wannan dan bambanci ne wanda ba lalle ne a yi korafi akan shi ba.
Gaskiya ne. A Nazir, kai ne jagoran marubuta, akwai tambaya wadda Hadiza Kabiru dan yara ta aiko, wanda take tambayar wai shin mene makasudin saƙon da kuke so ku isar a wannan wasa? Haka zalika kuma tana tambayar akwai shi Sallau inda yake fito a cikin fim, wai dan wane jiha ne? Sannan kuma wane albishir ake ƙoƙarin cewa su masu kallo za su iya samu dangane da wannan shiri?
To da farko dai kamar yadda na faɗa ɗazu, ni saƙon da muke ƙoƙarin kullum aika shine wato mutane da suke zaune mabambanta addini da kuma al'adu da kuma yare ya kamata su zauna lafiya da juna. Wannan shine shirin da muke gaba ɗaya, saƙon da muke ƙoƙarin mu aika a ciki. Sannan kuma mutane waɗanda suke da 'ya'ya ƙanana wanda ba su cika hankalin kansu ba, ya kamata lallai su kula tarbiyyar su da kuma ilimin su, domin shi yaron da baya tarbiyya kuma baya shi da ilimi kuma ga zama cikin talauci da rashin kuɗi, to zai iya yin komai a society, a cikin al'umma. Wannan shine saƙon da muke so mu aika mutane, shine kuma kasudin kenan. Na biyu kuma a maganar Sallau, daga wanne gari yake? Ai a Daɗin Kowa yake, sunan garin mu kenan. To saboda haka garin da muke wasan nan Daɗin Kowa, kuma sunan shirin Daɗin Kowa, kuma ba za mu sake fita daga Daɗin Kowa ba, a sunan sa kenan Daɗin Kowa. To shine albishir kuma da zan iya ba su a Daɗin Kowa shine To.
To ai ka manta. Ku kun ce Sallau fa daga ɗan ɓaure zo.
Eh, a'a, to Aisha ta yi garin A faɗa mata garin da yake.
ya shigo garin Daɗin So in asalin garin su take nema na drama, sai mu ce ɗan ɓaure.
Oke, to asalin garin su take nema? To in wannan ne dan ɓaure yake, daga ɗan ɓaure.
That's na drama.
Masha Allah.
Yawa, to shine.
Akwai Garba na Hali daga Kamba, shi yana tambayar cewa Wane ƙalubale kuke fuskanta ganin cewa ga yanayin yadda ake gudanar da wasanni, musamman da canjin gwamnati da waye, sannan kuma gashi za a tunkari sabuwar shekara? Wani iri shiri kuka yi gagga-gagga na ganin cewa an canja wani fasali na salo na yadda ake gudanar da wasan? Sannan kuma su 'yan kallo ya za a yi su shigo cikin wannan al'amarin na ganin cewa wannan rakashewa an yi tare da su?
Na'am. To a gurguje dai, shi ƙalubale koyaushe yana nan kuma ba a iya ganin bayansa. Because idan ka ga bayan ƙalubale, to baka da wani abin da za ka yi. Tabbas mun ɗaura ɗamara kasancewar za mu shiga sabuwar shekara. In ana bibiyar shirin namu, za a ga kusan sababbin fuskoki suna shigowa. So kuma duk lokacin da aka ce kana samun karuwa ko a gida ne, nauyi yana ƙara ƙaruwa a kanka. So saboda haka shirin namu yana ƙara girma, kuma 'yan kallo suna ƙara nuna cewa ya ma kamata a fara nuna shirin nan su biyu ko su uku a sati. Ba sa la'akari da cewa shi kansa shirin kafin a shirya guda ɗaya yakan ɗauki tsawon lokaci, akwai ƙalubale kala-kala da ake fuskanta. Saboda shirin in ka ɗauke shi a dunkule, za a iya ce maka shiri ne wanda kusan mutum 250 ko fiye da haka suke ƙoƙari, kowa ya kawo tunaninsa, a tare a haɗa ƙarfi da ƙarfi don a samar da shi. So kuma idan kana kullum buƙatar cewa a ƙara lokacin da ake nuna shirin ya zama su ɗaya, su biyu, to kaga ɗan bajet ɗin da ake ba mu wanda muke shirin ya kaga sai an ruɓanya shi. Ita kuma hukumar gudanarwar gidan nan kusan komai a tsare take yin shi. Ana magana cewa okay, to sai an samu wanda zai ɗauki nauyi, wanda kusan zan iya cewa shirin har yanzu a buɗe yake. Ita ainihin hukumar gudanarwar gida ita take ɗaukar nauyin shi, ba wai 'yan kasuwa ne a waje suke ɗaukar nauyinsa ba. Ba da haka, a wannan shiri da muke nunawa, duk da cewa ba ma nuna namba a talabishin, mun yi nisa sosai. Akwai kashi na 50 da za a nuna, ina jin nan da sati ɗaya ko zuwa sati 2. So akwai gasa ta musamman da muka shirya wadda za ta amfani su ainihin masu bibiyar wannan shiri. Akwai tambayoyi da za mu tura ta Me ake ce mishi, shafinmu na yanar gizo-gizo, wanda tambayoyin nan da za mu tambaya suna da nasaba da shi ainihin labarin Daɗin Kowa daga farko zuwa lokacin da aka kawo yanzu.
An samu albishir kenan.
So muna kira ga masu ma'abota kallon wannan shiri da za su iya zuwa shafinmu na YouTube, tunda an daɗe da farawa kuma na tabbata da dama sun manta abubuwan da suka faru a baya. So mutum zai iya zuwa shafinmu na YouTube ya sake bibiyar wannan shiri don ya samu damar ansa waɗannan tambayoyi da za mu yi. Akwai kyaututtuka na musamman da za mu bayar. In fact, ɗaya daga cikin abin da za mu yi shine wanda suka samu nasara a wannan gasa za mu gayyace su ma su kawo ziyara ita ainihin wannan tasha ta Arewa 24, sannan kuma za su samu damar ganawa da su ainihin 'yan wasa da kuma masu shirya shirin Daɗin Kowa.
Fitattun jaruman ba?
Na'am. Ba da haka kuma akwai kyaututtuka na musamman da za mu bayar. So wannan kusan shine kamar albishir da za mu yi wa ma'abuta kallon wannan tasha da kuma ma'abuta kallon wannan shiri na Daɗin Kowa.
To alhamdulillah.
Alewa, alewa, alewa.
Amma Nazir, a baya kai magana cewa mafiya masu kallon waɗannan shirye-shirye suna ji kamar da su ake, ganin cewa akwai matsaloli da suke ganin cewa suna fama da su kuma ana nuna a cikin wannan gari na Daɗin Kowa. Shin kana ganin ire-iren saƙonnin da kuke ƙoƙarin ku tura na ganin cewa an yi maganin ire-iren waɗannan matsaloli da suke damun al'umma, kana ganin cewa mutane suna ƙoƙarin su yi amfani da irin matakan da kuke nuna musu na kaucewa irin waɗannan matsaloli, kamar na hanyoyin dogaro da kai, a sa ido a kan yanayin zamantakewa, ƙulla dangantaka tsakanin waɗanda mutanen da ba jinsi ɗaya ba da addini ɗaya? Kana ganin saƙonnin naku ire-iren waɗannan suna shiga ga al'umma ɗin?
Eh to, da yake ba yawo nake ba in sa speaker rinka tambaya, ba zan iya ganewa ba haka, amma zan iya ce maka eh, domin akwai hanyar da muke iya fahimtar cewa saƙo yana zuwa ko baya zuwa.
Wace hanyoyi ne?
Shine akwai shafi na yanar gizo-gizo, wato na dandali na wato dandalin sada zumunta.
Dandalin sada
Wannan ta yadda muke gane cewa mutane suna gane ko ba sa ganewa. To saboda haka a cikin saƙon da ake aikowa za ga mutane da dama suna cewa eh, lalle wani bai kyauta ba, ko kuma eh, wannan gaskiya ne. Saboda za ka ga akwai lokacin da za ka ga ana samun wato zama na alkhairi tsakanin wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba. Wani dama wannan an yi umarni cewa ka zama da kowa lafiya, ko da ma a cikin addini. To kaga za ka ga mutane suna faɗin wannan. Kuma wani lokacin za ka ga mutane suna cewa ai kaga yaran dama tun daga farkon labarin daman yaran nan kowa ya gansu ya san sun zama fitina. So da ba sun zuwa makaranta, kuma a cikin su kusan kowanne za ka ga cewa wani iyayensa ba sa kula da shi yadda ya kamata, wani kuma haka Allah ya yi shi kawai baya jin magana ne. To saboda kaga idan kana kallon irin waɗannan, wani kuma talauci ne yasa yake wani halin. Za ga a cikin yaran marasa jin magana akwai wani talauci ne yasa yake wani abu. Ɗaya kuma haka a halinsa yayi, haka halinsa yake, baya son kawai ya shirya. To ko da shi za ga kowane an bashi ɗabi'a wata dace da yanayinsa.
To saboda haka mutane da suke ba da wato abin da suke tunani a cikin wannan dandalin sadarwa, su suke mana nuni da cewa lalle sun fahimci cewa ga irin saƙon da ake aika musu.
Wani kuma da abin da zan kara dangane da abin da Naziru ya bayani akai, a tabbas mun samu gamsuwa cewa wannan shiri ya samu karbuwa kuma mutane suna bin mu sau da kafa, sannan kuma suna amfana daga irin sakonnin da muke turawa. Abin da muke la'akari da shi na farko shine ita wannan drama da an fara ta a matsayin jaririyar drama, kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta samu karbuwa. To duk abin da aka ce maka cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ka yi hasashen cewa watakila abin nan sai ya samu kamar tsawon shekara ɗaya ko biyu kafin mutane su ankari da shi, amma cikin wata 3 zuwa 4 kaga mutane sun ankari, har muna samun labaran cewa akwai wuraren da ake tanajin man fetur. Kasancewa da kun san yadda yanayin ƙasar tamu take, muna fama da matsalar wutar lantarki, kuma ana dako don a kalli wannan shirin kowace rana Asabar. To wannan yana daga cikin abin da ya tabbatar mana da cewa tabbas mutane suna bin mu sau da kafa, kuma idan da har ba sa amfana da shirin, babu abin da zai sa ga sun mai da hankali su dinga dakon shirin. To iya wannan ya tabbatar mana da cewa saƙon da ake isarwa yana zuwa kuma yana amfanan mutane.
Shin kuna da wani adadi na kiyasin jama'ar da suke bin wannan shiri, suke kallo a akwatunan talabijin ɗinsu, ko kuma suke bin ku a na'ura mai ƙwaƙwalwa wato intanet, suke kallon wannan shirye-shiryen naku a duk duniya gabaki ɗaya?
Eh, tabbas muna da wannan adadi. To amma kuma kasancewar ban san wannan tambayar za ta zo min ba, da na ɗauko maka figures ɗin, amma akwai wani training da muka yi satin da ya wuce. Akwai expert da aka kawo akan harkar social media wadda ta zo daga ainihin San Francisco. Mun zauna da ita, ta buɗe mana akwai statistics scale da ake da shi wanda yake nuna mana ainihin mutanen da suke bibiyar ita ainihin wannan tasha, walau ta hanyar intanet da kuma wanda suke kallonta a akwatunan talabishin ɗinsu ta hanyar tauraron ɗan adam na gida. A tabbas figures ɗin da muka gani, wato lambar jama'a da suke bibiyar ita ainihin wannan tasha da kuma raguwar shirye-shirye da ake nunawa, suna da yawa. Don kusan wannan jadawalin da ta nuna mana, muka fahimci cewa shi shirin Daɗin Kowa a yanzu a haka kusan kamar shi ne shiri da ake yi na Hausa na huɗu a faɗin duniya da Hausawa suke kallo.
Gaba ɗaya.
Akwai tashar watsa labarai wadda take a Ingila ta BBC, akwai Voice of America, akwai RFI Hausa, sai kuma shirin Daɗin Kowa shine na huɗu a shirye-shirye da ake yi a faɗin duniya gaba ɗaya wanda Hausawa suke bibiya.
BBC, Radio na France.
A taƙaice dai, a dunkule, in na fahimci ka, zaka ce duk wani shiri da ake na Hausa da yaren Hausa a duniya, ku ne kuka zo na huɗu
A duniya.
Na huɗu.
Ƙwarai kuwa.
bayan gaggagangan gidajen talabijin ko rediyo na murya Hausa da ake na ƙasashen duniya da suka yi shekaru aka kafa.
Da ake da su. Tabbas.
Yanzu kun kamo kafarsu a matsayin ku na huɗu.
Ƙwarai kuwa.
To wannan ma ai yana nufin cewa farawa maka yanzu, misali in ka ɗauki kamar su ainihin waɗannan kafafen yada labarai da na lissafa, shekara nawa suka ɗauka suna ainihin To mu kuma yanzu kusan yanzu muke cikin shekarar mu ta biyu.
Sun shafe lokuta da dama suna yi.
So kaga muna kyautata zaton cewa nan da zuwa waɗansu 'yan shekaru kaɗan, ba mamaki watakila ma za mu iya kaiwa matakin da suke koma mu wuce.
To alhamdulillah, ma Nazir, ina son tambaye ka, shin zaka iya bugun ƙirji ka ce wannan tsari na rubutu na Daɗin Kowa da yadda kuke shirya shi kuke gudanar da shi, kun kawo canji a salon rubutu da shirye-shiryen wasanni na Hausa, ko kuma a'a akwai ƙalubale da kuke fuskanta na ganin cewa inda kuke hasashe ba ku kai ba?
To in kace bugun ƙirji kamar alfahari kenan. To ba dai alfahari, amma ina kyautata tsammanin Allah yadda kamar an kawo sabon tsari ga shi kansa ilimi yadda ake rubutun ma kansa.
To. To.
Saboda kafin a fara wannan aiki sai da aka kawo masani da ƙasar wato Ingila wanda ya zo ya ɗauki mu aƙalla kwana 30 ba dare ba rana muna fama akan wannan aiki. Ta ya za a rubutun shi wannan wasan kwaikwayo?
Alhamdulillah.
Laka duk abin da ga rubutu a wasan kwaikwayon nan ba da ka muke yi ba. Tun daga ɗigo na farko zuwa ɗigo na ƙarshe mun san me muke yi. Kuma duk abin da ka rubuta zan faɗa maka sunansa da kuma matakan da muka rubuta. Da haka kaga idan aka ce an kawo sauyi shine kamar a kwanaki a gurguje na samu yara na tara marubuta irin namu da muke rubutu da a Kannywood wanda sun kai su 50, wanda muka zauna da su wata 4, duk ƙarshen mako ina ɗaukar su kwana 2 nake koya musu yaya ake rubutu na series.
Masha Allah.
To kaga ana iya cewa an samu cigaba kuma an kawo cigaba a cikin marubuta wanda su ma kusan mutum 50 na a yanzu sun amfana.
Masha Allah.
Dan har ne ma suka ce an gama da Allah ba su certificate, takardar shaida cewa sun zauna sun koyi wannan da ake rubutun nan.
To alhamdulillah. A mai ɗaukar nauyi, akwai tarurruka da ake na karrama fina-finai da shirye-shiryen talabijin. Shin Daɗin Kowa ya taɓa samun irin waɗannan karamawa? Sannan kuma wani albishir ko kuma wani abu kuke tattare da shi na ganin cewa da 'yan kallo za su tsammata na ganin cewa ga shirin yanzu ya ɗau Wani launi a tafiya ta nisa, sannan kuma wani shagali ake tunanin cewa za a wanzar?
To, shi shirin Daɗin Kowa dai, kamar yadda muka faɗa, shiri ne da aka fara shekarar da ta wuce. So kuma abin da ake cewa award ko karramawa da ake wa shirye-shirye, kusan wani lokaci abu ne da ake yin shi duk ƙarshen shekara. To alhamdulillahi, shirin Daɗin Kowa, duk da kasancewarsa sabon shiri, a satin da ya wuce mun samu gayyata daga hukumar gudanarwar Afri Magic. Akwai gasar award da suke shiryawa duk ƙarshen shekara ta Africa Magic Viewers Choice Award.
Ok, ta 'yan kallo kenan.
Eh, Eh, tabbas.
wanda suke zaɓa da kansu.
To mun samu gayyata kuma na halarci shi ainihin taron da aka gudanar ranar 11 ga watan Disamba. Kuma alhamdulillahi, Daɗin Kowa yana ɗaya daga cikin fina-finai guda biyar da suka yi nasarar samun nomination. Ban san yadda zan Dan takara kenan ko?
Masha Allah. Yawa. Samu fitowa a rukuni.
To akwai gasar da za a yi gaba ɗaya a cikin sabuwar shekara da za mu shiga ta 2016 a watan Fabrairu, ina jin 23 ga watan Fabrairu. So insha Allahu rabbi muna nan muna iya ƙoƙari. Ga ma'abuta kallon wannan shiri, akwai hanyoyi da ake bi, tunda ita ainihin gasar dama ta 'yan kallo ce. Su ne za su je su ainihin kaɗa ƙuri'a su ga shirin da suke ganin shi ne ya dace ya zama gwarzon wasan kwaikwayo na shekarar 2016.
Masha Allah.
So kuma akwai hanyoyi da ake bi wurin kaɗa ƙuri'ar, wanda idan mutane suna kallon shirin Daɗin Kowa, mun yi bayani dalla-dalla ta ya za a bi domin a kaɗa ita ainihin wannan ƙuri'a. Ba da haka akwai awards daban-daban da aka gayyaci shi ainihin shirin Daɗin Kowa. So muna kyauta zaton insha Allahu rabbi zuwa cikin sabuwar shekara, zuwa wurin tsakiyar ta, in mun sake wani sabon shiri, za mu sanar da 'yan kallo irin awards da shi ainihin wannan shirin Daɗin Kowa ya samu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
To alhamdulillah, kan marubuta ko kuma da turanci head writer.
Kamar yadda ake faɗa masa.
Executive producer mai ɗaukar nauyi.
To godiya nake.
Masu kallo, kar ku manta da cewar kuma za ku iya halartar zaurukan sada zumuncin mu da kuma fejin yanar gizo-gizo idan har an sanar da gasa da shi wannan ƙayataccen shiri naku na Daɗin Kowa ya shiga, domin kaɗa masa ƙuri'a na ganin cewa ya samu nasarar lashe fitaccen wasa da ake gudanarwa a akwatunan talabijin a wannan ƙasa. Da haka nake cewa mu je zuwa zaure na gaba. Masalam.
Ga wata sanarwa ta musamman. Ainihin shahararren shirin nan naku mai farin jini na Daɗin Kowa ya kasance ɗaya daga cikin fina-finai guda biyar da suka samu damar kasancewa a cikin gasar gwarzon fim na shekarar 2015 na gasar award ta AMVC 2016, wato gasar Africa Magic Viewers Choice Award. Muna gayyatar ma'abota kallon wannan shiri da su yi ƙoƙari don kaɗa wannan shiri ƙuri'arsu don kasancewa gwarzon fim na wannan shekarar ta 2016. Ina gayyata ku da ku biyo ni domin in nuna muku hanyoyin da za ku bi don kaɗawa shi ainihin shirin Daɗin Kowa ƙuri'arku. Da farko za a ziyarci shafin yanar gizo na Africa Magic TV kamar haka. Bayan shafin ya buɗe, sai a nufi saman shafin a danna inda aka rubuta AMVCA Vote. Da zaran fejin ko kuma shafin ya buɗe, za a ga rabe-raben guraben gasar kamar haka. Shirin Daɗin Kowa na ƙarƙashin Best Indigenous Language Movie/TV Series Hausa. Sai a tafi zuwa saman shafin a danna inda aka rubuta Login to Vote. Idan kana da ID na AfriMagic, sai ka yi amfani da shi kai tsaye. Waɗanda ba su da shi sai su yi sabuwar rijista ta hanyar zuwa ƙasan fejin, sannan a danna inda aka rubuta Register. A wannan shafin za ka zaɓi gurbin yin amfani da nambar waya, kasancewar ya fi sauƙin sha'ani. Sai a zaɓi kod ɗin lambar tarho na ƙasar da kuke kamar haka. Sai kuma ka shigar da lambar wayarka kamar haka. Sannan sai ka ƙirƙiri kalmomin password da kake so kuma waɗanda ba za ka manta ba. Daga nan sai a cike gurbin amincewa da sharuɗa, wato terms and conditions, kamar haka. Sai a danna rijista, sannan a jira kaɗan domin za a turo maka da lambobin tantancewa wanda za su zo maka ta saƙon SMS. Da zaran ya shigo maka, sai a yi ƙoƙarin rubuta waɗannan lambobi guda huɗu, sannan a danna submit code. Bayan nan za a mayar da kai shafin zaɓen rabe-raben gasar, wanda za ka danna gurbin Best Indigenous Language Movie/TV Series Hausa, wato gurbin zaɓen gwarzon wasan kwaikwayo na shekarar 2016 a gasar awards ta AMVCA 2016. Daga nan za a baka jerin sunayen fina-finan da ke yin takarar kamar haka. Sannan za a baka damar jefa ƙuri'a har sau 100. Shirin Daɗin Kowa shine na biyu a jerin sunayen, sai ka danna akwatin vote da ke ƙasan sunan shirin na Daɗin Kowa. Za ka iya jefa wa shirin ƙuri'arka har sau 100. A saman shafin za a ke ganin abin da ya saura na daga ƙuri'ar da kuka jefa. A yi amfani da adireshin yanar gizo na Africa Magic domin kaɗa ƙuri'a. An fara kaɗa ƙuri'ar ne ranar 11 ga watan Disamba, kuma za a ci gaba da kaɗa ƙuri'ar ya zuwa watan 2 na shekarar 2016. Ku kasance da tashar Arewa domin ci gaba da kallon shi ainihin wannan shiri na Daɗin Kowa. Daɗin Kowa.
Alewa, alewa, alewa.
Sharhin Daɗin Kowa kashi na 45. Jaruman sun haɗa da Khadija S. Islam, Ahmad Bello, MS Jigiriya, Mustapha Mijinyawa, Beatrice Williams, Umar Ali, Sha'ibu Idris, Mai Nasara Abdulsalam da dai sauransu. Wanda ya rubuta kuma ya tsara ita ce Fauziya D. Suleiman. Ɗaukar nauyi Salisu T. Balarabe, shiryawa da ba da umarni Abdulmajid Sunusi. Shirin Daɗin Kowa kashi na 45 ya fara da labarin su Badaru a makaranta. Bayan sun dawo daga gida suka fara neman Aminu wanda baya zuwa makarantar.
Ɗazun nan dama muke maganar abokin kwana biyu bai shigo ba.
Am, ce mini baya gidan ma.
Ba tare kuke da shi ba?
To inna rabon mu da Aminu ko yau kwana 2, tun shekaran jiya rabon mu da shi. To shine muka shigo mu ga ya lafiya, me yake hana shi fitowa.
Yanzu ku ba ku san inda yake ba kenan? Allah. Allah ka san Aminu na ba mutuwa ya ba, ban sani ba.
A ɓangaren Olabode kuma ya samu matarsa ta farfaɗo daga illar da Sallau ya yi mata, kuma ta kori Sallau daga gidansa.
Ba ka tafi? Na sai ka tafi ko?
Dan Allah ka je ka kore shi. Ba na son jin muryar shi.
To, shikenan.
Oga, na ce ko wankin kayan Abiola zan yi ne.
Kai, wannan mutum, ba na ce ka tafi ka bar mun gidana ba? Kana ce ka kesa mu matana? Eh? Dama na report wannan case a police station tun jiya.
Haba oga, yanzu wannan magana har ta kai a kai ta gurin hukuma.
Eh mana.
Malam Kabiru kuma ya yi wa Ɗantani alkawarin bashi auren Alawiya, yayin da a gefe ɗaya kuma Nazir da Timo suka kasance a gurin ba tare da ɗagawa Nazir hankali ba. Alawiya ta ji labarin abin da ya faru a bakin Timo lokacin da ta je gurin aiken uwar ɗakin ta Zubi, ta tafi gida hankalinta a tashi.
Inna, dan Allah, a rabu da ni da yin magana, a daina yin maganar Ɗantani ɗin. Inna, kin ga fa yau fa a wajen shayin shi. Baba har shaida fa ya kafa wai ya ba da kyauta ta. Kuma Nazir yana wajen fa.
Labarin ya ƙare ne inda wani ɗan garin su Timo ya zo ya kira shi da wani suna da ba a san da shi ba.
Ezike? Daman da kike gese mutum nan garin kika gudu? Eh? Hey.
Madam! Ya haƙuri oga, don Allah a buɗe ƙofa. Ay, Allah na oga!
Lokacin da Sallau ya yi ihu daga jin hon ba tare da mota ta taka shi ba, sannan kuma ya waiga ya nuna bai gane motar ba, bai kuma kamata a ce bai san motar Olabode ba. Yayin da Ladungo ta tashi daga rashin lafiya hajaran majaran, amma kuma akwai alamun jambaki a kan leɓenta.
Allah ya shirye ki da magana. Kin fiye magana wallahi. Tashi ki je inda aka aike ki.
A lokacin da Malam Kabiru ya ce ya bai wa Ɗantani Alawiya, Timo da Nazir sun fesar da shayin da suka kurɓa a tare, kamar haɗin baki. Kamata ya a ce ɗaya ne zai furzar, ɗayan kuma daga baya sai ya ƙware ko wani abin na daban.
Fatiha. Alhamdulillah.
Madalla. To ku shaida jama'a. Ni Malam Kabiru Makaho, saboda dattakuna da tsaye da magana, idan nace i ba na a'a. Ko za ka ake son dattijan arziki ko? To ku zama shaida. Ko bayan raina na ba ɗanta ne Alawiya yata.
Alhamdulillah, masha Allah. A'a, Malam Kabiru, gaskiya kai wallahi kai dabara.
Yanayin makarantar su Nazir babu alamun ɗalibai, ya kamata a ce an ga zirga-zirgar ɗalibai ba su kaɗai ƙwal a cikin makarantar ba. Lokacin da Goje ya ce da Zubi, "Kin san ina son in tsaya a PA," kamata ya yi ya ce ina son a bani muƙamin PA.
Akwai abin da yake tafe da ni. So nake ki taimaka mun ki ɗauko kujera mu ci gaba da karatun nan. Kin san ina so in tsaya a PA, kuma shi harkar PA mutum ba zai iya yiwuwa ba sai ya iya karatu da rubutu.
Ba ka ganin aikin da nike ne na fito? Za ka ce wani ɗauko kujera mu zauna da kai? Wani irin magana kake yi ne?
Wai Zubi, mai isa kike son ki dinga yarfa ni ne?
Inda Ladidi ta ce Allah ba Aminu ne ya dace ya mutu ba, ni ya dace na mutu na bar shi.
Yake hana shi fitowa?
Yanzu ku ba ku san inda yake ba kenan? Allah. Allah ka sa Aminu na ba mutuwa ya ba, ban sani ba. Dan Allah, dan Annabi ku taimake ni. Ku nemo min Aminu na, dan Allah.
Ki yi haƙuri mama, wannan ba damuwa ba ne. Za a gan shi.
Sarki Aminu na.
Inna, kar ki damu. Za a nemo miki shi, insha Allahu duk inda yake za a gano shi. Kar ki damu.
Allah na.
Wizi, ku zo mu ware kawai kun ji? Inna, sai an jima ko? Ku zo mu je, sai an jima inna.
Za a nemo miki shi. Wannan ba damuwa ba ne. Za mu nemo.
Na shiga uku ni Ladidi. Allah. Allah ka sa Aminu ba mutuwa ya bari ban ni. Allah. Ba Aminu ne ya dace ya mutu ba Allah, ni ya dace ya mutu in bashi.
Na yi haƙuri, ya haƙuri.
Allah, Allah. Aminu na.
Na yi haƙuri.
Lokacin da Furera ta zo wucewa an ji murya daga gefe tana faɗin menene haka, sannan an ga yara sun laɓe a ƙofar wani gida suna kallonta. Ya kamata a ce mutumin da ya ga Timo ya yi masa magana tun daga nesa ya fara hango shi, ba sai ya zo kusa da shi ba sannan ya yi masa magana. A taƙaice dai, saƙon labarin da kuma gundarin abin da ake so a aika ya kai ga masu kallo.
Alewa, alewa, alewa.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu, barka da warhaka. Da farko sunana Musbahu Ado, ana ce mun Mugu a Daɗin Kowa. Ba ƙaramin farin ciki ne ba har Allah Ubangiji ya kawo mu episode na 50. Tun daga kan episode na ɗaya a hankali a hankali, abu kamar wasa, to yau gashi muna shooting ɗin episode na 50. Ina matuƙar jin daɗin shirin Daɗin Kowa. Sabida me? Sabida ni duk wani abu na rayuwata gaskiya ina sa Daɗin Kowa a ciki na farko. Sannan kuma duk wani program da ake yi a Arewa, gaskiya ni a zaɓina ba ni da sama da Daɗin Kowa. Sannan muna matuƙar yi wa masoyanmu, muna miƙa saƙon gaisuwa a gare su. Sannan kuma ba za mu taɓa mantawa da kawun lambu ba.
Ina ya
Kama da laifin ina sai da magani ba tare da sahalewar hukuma ba. Shi ne ni kuma na ga da ya dage sai ya kai ni gurin 'yan sanda. Na ce to ni fa da a kai ni gurin 'yan sanda wallahi gari nan.
To dama yadda na ji a jikina. In ban da abinka mai gida, ina za a ce wai tsiduhu, tsiduhu wai zai maganin ciwon ido. Yanzu yaya za a yi?
In binni bata karɓe ka ba dai kai ta tafka asara. Kai ta asara.
Ya za a yi yanzu?
Sai mu jira mu ga hukuncin Ubangiji ko? Ko kuma a sai ƙaton turmi a ajiye a nan ki ringa daka a cikinsa kina surfau. Makwata duk su ringa ka daka ana ɗan karɓar abin da za a rufa wa juna asiri.
Surfe fa, surfe mai gida, ina ka taɓa ji inda aka ce mace ta yi aiki ta ciyar da miji? Yo in ban da abinka aiki kana gani na ba ko a ɗan ɓaure, ka san ba daga gidan wahala na fito ba.
Yo ina laifi dan kin taimaka wa mijinki da ke ma za a ci da 'ya'yanki. Sai kuma ni ɗan wanda zan ɗan watsa a bakina.
Ka san ta can dai da kwakwale kwakwalen ka.
Ta san ta shan kai da zama ba cas ba as. Sai dai ki ci ki sha ki kwanta ki bacci.
Ni dai ba Ni fa ba fa ni na karzo man ba mai gida, rataya aka bani ba ni na hana ka zuwa sai da magunguna.
All right, cut.
Da gida da waje baka zaman lafiya da jama'a.
Baki ɗaya baka da wani motion.
Ko ina ba. Ai ba gane ba ma. Shi daga fitowarsa da kan asibiti kuma an zo an ƙara ma da lukumin jaki. Gaba ɗaya bai hutawa ba.
Da farko dai sunana Amina Sani Muhammad. Furera a cikin shirin Daɗin Kowa. Matan Sallau, maman Iroro da Jimmala. A gaskiya ina matuƙar jin daɗi, ina nishaɗantuwa da wannan shiri namu na Daɗin Kowa. Kuma ina fatan jama'a su ma suna farin ciki, suna nishaɗantuwa da wannan shiri namu. Kuma muna farin ciki, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da Allah ya kawo mu wannan zagaye na shirin Daɗin Kowa, zagaye na 50. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara ma dukkan wani kuru da wani artist da ke cikin wannan shiri na Daɗin Kowa lafiya da zaman lafiya a cikin wannan shiri namu da kwanciyar hankali. Ubangiji Allah isa yadda muka zo na 50 ɗin nan lafiya, mu zo ƙarshen wannan shiri lafiya don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
This is our handmade water jacket.
Sun muke yi bar gurin tukuna.
Ka shirya ku? Hmm?
Kamata waye ko kuwa?
Eh, saboda mu ɗan ga ruwan ba.
Rolling. Rolling.
Action!
Kandala! Kandala! Kande! Kande!
Cut. Good.
Sunana Abdulhamid Ado Jirimiya, kuma ni ne wanda yake handling ko kuma in ce yake riƙe da ɓangare na set design and props na Daɗin Kowa. A taƙaice tsara dandali da kuma kayan aikin da za a yi amfani da su a cikin shirin drama na Daɗin Kowa. Na ji daɗi da Allah ya kawo mu wannan lokaci tun daga episode 1 yanzu ga shi muna episode 50. Mun gode Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Babban abin da kuma yake daɗa burge ni a tattare da harkar nan tamu shine irin yanda nake aiki ba ni kaɗai ba, tare da 'yan uwa da abokan arziki, kuma idan muka yi za a ce abin ya yi daidai fiye da yadda ake tunani. Muna yin sai yana wuce lissafin hankalin wa'yansu ma wanda ba sa kawo hankali akan abin. Abin ya yi daidai, na ji daɗin haka, kuma ina miƙa saƙon gaisuwa da 'yan uwa da abokan arziki masoya da suke ganin shirin Daɗin Kowa suke aiko mana da saƙo.
Ka san ba na son cuta, ba na son tashin hankali da kowa. Jibgi. Na ji an ce ai bana fata na kadara. Tana kuɗi, to gata. Sai a je mai ciniki ku siya. Sai kuma ragowar sai ku ɗauki kuɗin fikar taku.
Malam Kawo.
Wannan fata ba ta ci naira 500 ba, 300.
Ya kake gargada kana magana kamar busuru na barbara.
Ai 500 ɗin da na gaya ita ce a zuciyata. Ya sa na manta na gaya ma 300 ita za ta ci 300 kuwa.
Wannan fatan jibgegya, bawan Allah. Ye?
Malam kawo ba ga ɗan ƙarama ce.
To amma dai misali in na ban muku ita an zauna lafiya. Ye? Ai ni rigimar ce bana so wallahi.
To ya zami sai mai haƙuri da haka.
Ta taura. Ko wannan naman nan Allah a shiga mun da shi gida dukkan shi ya cika.
To ba.
Allah dukkan shi ya cika.
Zo mu juyo nan. Dole ne sai mun compromise. Ka san dole ne in ka tashi sai ka sake wannan mistake.
Na
Cewa 500 sai ka ce
Aminu, ɗauko shi.
a naira 500 ta ce.
Daga nan sin ɗin za a yi, kuma wannan na ƙarshe ake.
Kai fata karama ce, ba wai kana nufin size.
Ok, to ba matsala.
Ai a fata an kalla akwai yadda ake gane karama, ko da tana da girma za a ce karama ce.
Ni sunana Umar Ali Ibrahim. Amma ana kira na a Daɗin Kowa da AK-47. Eh, ina jin daɗin wannan shirin gaskiya sosai, kamar yadda kuma nake jin daɗin shirin nan, yadda 'yan kallo suke bani labari, yadda suke jin daɗin shirin nan. Ba ma 'yan kallo ba, har ta wayanda ba sa kallo ma suna jin labari. Gaskiya role ɗin da muke ɗauka a wannan shirin yana matuƙar fahimtar da jama'a da samari ma, ba ma matasa ba ma, har ma mata, saboda suna jin daɗin abu. Yanzu gaskiya dai ina matuƙar farin cikin zagayowar mu wannan kashi na 50 a cikin wannan shiri na Daɗin Kowa. Ba mu san wace irin aya za mu sheƙa ba. Amma ga mu nan, ga mu nan dai muna cikin shi dai. Ina mana fatan alheri, ina yi wa Arewa 24 fatan alheri inda muke cikinta. Allah ya raba mu da mutanen mu lafiya, da jama'a lafiya. Inda muke jin daɗin aiki da ma'aikatanmu. Ballantana ma ina da A-style. Allah ya taimaka mana.
Da wannan zagaye muka kawo ƙarshen wannan shiri a cikin wannan mako a wannan lokaci. Idan akwai shawara, tambaya ko kuma neman sani kan wannan shiri ko wanda ya gabata, za ku iya turo mana saƙunanku ta akwatunan talabijin ɗinmu ko kuma ta zaurukan sada zumunci. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.